Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci al'ummar ƙasar da su ƙaunaci junansu tare da addu'ar samun zaman lafiya. Musulmi a mafi yawan ƙasashen duniya na yin bikin ƙaramar sallah a yau. Rundunar sojin Najeriya ta kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 9 yayin da suka kai wani hari. Kamfanin wutar lantarki a Najeriya ya bayyana cewar guda daga cikin rumbunan da ake adana wutar ya samu matsala. An kama limamai sama da 600 a ƙasar China sanadin yin wa'azi da sallar jam'i. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. To madalla, da fatan an yi sallah lafiya. A yau Alhamis 1 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kira ga al'ummar musulmi da sanya ƙasar a cikin addu'a a yayin da ake bikin ƙaramar sallah a ƙasar da wasu ƙasashen duniya. A wani saƙo da ya aike wa manema labarai, Shugaba Buhari ya buƙaci a sanya ƙasar a cikin addu'a sanadin ayyukan masu garkuwa da mutane da kashe-kashe da wato sauran hare-hare da ake kaiwa a wurare daban-daban na faɗin ƙasar. Sannan ya buƙaci al'ummar ƙasar mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kirista da su ƙaunaci juna tare da haɗa kansu. A cewar shugaban, haɗin kan musulmi da Kirista a wannan lokaci na da matuƙar muhimmanci duba ga ƙalubalen da ƙasar ke ciki a halin yanzu. Shugaba Buhari ya buƙaci shugabannin addini da na siyasa da masu riƙe da sarautar gargajiya da su ja hankalin jama'a don ganin sun tausayawa junansu tare da ƙaunar junansu. Muhammadu Buhari ya gudanar da sallar idinsa a gidansa tare da iyalansa da sauran ministoci a babban birnin tarayya Abuja. A yau mafi yawan musulmi a ƙasashen duniya ke yin bikin idin ƙaramar sallah. A ƙasar Saudiya ma haka lamarin yake yayin da aka kai azumi na 30 a jiya sanadin rashin ganin watan Shawwal a ranar 29 ga watan Ramadan. A Najeriya ma musulmi a ƙasar sun gudanar da bikin sallah yayin da aka yi sallar Idi a yau. Matashiya TV ta ziyarci masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke unguwar Tudun Murtala a Kano. Sannan muka ɗauko muku yadda sallar ta kasance.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس.
An fara sallar ne da misalin ƙarfe 8 na safe. Dr. Abdullahi Sale Pakistan shine limamin da ya jagoranci sallar. Bayan idar da sallar, limamin ya yi huɗuba akan tunawa da girman Allah tare da wato karanto ayoyin da ke bayyana irin azabar da Allah ya tanada.
Idan wannan lokaci yayi, hannunka ba za ka gani ba, hannunka ba za ka gani ba, ballantana ka ga ɗan uwanka da yake kusa da kai. Wannan rana da ita da sauran taurari gaba ɗaya haka Allah ta'ala zai musu. Malaman farak suka ce wato wa idan nujumun kadarat, annujumu gaba ɗaya in kadarat ay tasaqatat wa ka'annaha sakhratun sauda, sukhurun sauda la yastati'u al-insan an yataharrak min ala dawiha abadan. Ya ikhwatul islam, Allah ta'ala ya gaya mana mace 'yar adam mai ciki za ta jefar da abin da ke shayarwa, ta ɓarar da cikin. Taron nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin na azabar lahi shadid. Ba a magana wata raƙuma, ɗan adam ma mai ciki za ta jefar da cikin, za ta jefar da ɗan da ke haihuwa saboda haɗarin. ‘Yan uwa, Allah yana gaya mana wannan.
Kuma Alƙur'ani ne dan mu shirya wannan rayuwa da muke ciki.
Limamin ya yi addu'ar samun zaman lafiya a Najeriya, musamman abubuwan da ke faruwa na satar mutane da kai hare-hare a wurare daban-daban. An gudanar da sallar Idi cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wasu daga cikin mutanen da suka halarci sallar Idin sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Shuwa da shauƙi irin ganin yadda al'umma suka dinga titidowa daga sassa daban-daban domin ganin sun halarci wannan sallah. Ina farin ciki, ina murna, kuma muna addu'a Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa.
Ina wa al'ummar musulmi fatan alkhairi baki ɗaya. Ubangiji Allah, yanda Allah ya nuna mana wannan shekara ta salatul fitr, Ubangiji Allah ya nuna mana na shekaran baɗaɗa.
Da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'in da muka yi da huɗuba da malam ya mana.
Babu yanda za a ce dai mutum bai samu hutu ba, ko da a wajen aikinsa ne, wanda zai je ya ziyarci 'yan uwansa da abokan arziki.
A to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina farin ciki da zuwan wannan rana sosai. Ina fata musulmi ga baki ɗaya su kasance cikin farin ciki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, farin ciki na da Allah ya ba mu ikon kai wannan ibada, kuma Allah muna fata ya sa ta zama karɓaɓɓiya ce. Muna murna kuma muna ma Allah godiya da ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon zuwa mu sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora muna. Allah ya karɓa muna.
Gaskiya na ji daɗi da Allah ya bani ikon ganin wannan rana. Ina godiya da Allah da ya bani rai da lafiya.
Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karɓe ibadunmu, ya saka mana a cikin mizani, Allah ya maimaita mana.
Allah ya kauda mana duk wani masifu da suka dame mu da talauci da yan kidnapping da Boko Haram.
Ma'ana farin ciki da muke nuna ba zai misalci ba gaskiya, ba za mu iya ma ma'ana kiyasto irin farin cikin da za mu misalta da muke ciki a wannan rana ba. Sai dai kawai mu ci gaba da godiya da Allah kuma mu yi addu'a.
Wannan sallah an taru jama'a, wasu ma ka daɗe baka gansu ba shekaru da dama, an zo an sada zumunci, an yi sallah. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu.
Gaskiya na yi farin ciki mara misaltuwa sosai, kuma 'yan uwa da abokan arziki an haɗu a masallacin nan fiye da yadda mutane ba sa zato. Don haka ina fatan Allah ya kai mu shekara mai zuwa ma a fi haka haɗuwa.
Ina farin ciki ga yau wacce ba zan iya misaltawa ba, kamar yadda shi addini ya tanadar mana wannan rana ce ta murna ta kuma nuna farin ciki mun yi ibada lafiya.
Ina farin ciki da wannan ƙaramar sallah da Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana babba ma kamar haka.
Muna farin ciki da wannan sallar, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗi.
Farin ciki da Allah ya nuna mana ƙaramar sallah lafiya, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa ma haka.
Gaskiya muna yi wa Allah subhanahu wata'ala farin ciki da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Ubangiji Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa.
To yadda aka gudanar da sallar Idi kenan a yau 1 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da wato 13 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Abubakar Murtala Ibrahim daga masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, Tudun Murtala. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewar ta daƙile wani hari da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai a Jiddari Polo na jihar Borno. A wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Brigadier Janar Muhammad Yarima ya fitar, ya ce an kai harin ne a yammacin ranar Talata. Ya ƙara da cewa dakarun rundunar na Operation Haɗin Kai, haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda da sauran jami'an sa kai ne suka yi yunƙurin wato daƙile harin. A yayin da suka daƙile harin, sun kashe mayaƙan Boko Haram guda 9 a cewar kakakin. Sannan sun ƙwato makamai masu yawa kamar abubuwan fashewa, motoci da babura. Ya ƙara da cewa sun cimma mayaƙan Boko Haram, lamarin da ya tilasta wa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka tsere. Jihar Borno a gabashin Najeriya na fuskantar har-haren mayaƙan Boko Haram, musamman a watan azumin da suka zafafa kai hare-hare tare da ƙwace wasu wurare. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani caji ofis ɗin 'yan sanda a jihar Abia tare da cinna wuta a ciki. A safiyar yau, 'yan bindigar suka kai hari ofishin 'yan sandan da ke ƙaramar hukumar Bende a jihar. Yayin da suka kai harin, sun ƙone ababen hawa da suke cikin caji ofis ɗin, sannan suka cinna wuta a caji ofis ɗin. Hakan na zuwa ne kwanaki 2 bayan shugaban ƙasar Najeriya ya jagoranci zaman tattaunawa da Majalisar Tsaron ƙasar a bisa abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro, musamman a kudu maso gabashin ƙasar.
Ana zargin 'yan ƙungiyar IPOB da kai hare-haren zuwa caji ofis ɗin 'yan sanda a kudu maso gabashin Najeriya. Wani ɓangare ne da ke ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Ko a baya ma sai da suka kai hare-hare wurare daban-daban tare da kashe jami'an tsaro masu yawa. Harin da ya fi ɗaukar hankali shine wanda suka ɓalle gidan gyaran hali na jihar Imo tare da kuɓutar da fursunoni sama da 1,000. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar dukkanin shafukan sadarwa zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku. Ko bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunanku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Kamfanin rarraba wutar lantarki a Najeriya ya bayar da sanarwar lalacewar rumbun tattara wutar lantarki na ƙasar. Sanarwar da kamfanin na TCN ya fitar a ranar Laraba ya ce rumbun ya lalace ne sanadin wani layi da ya taɓu daga cikin rumbunan wutar. Lalacewar ta faru ne a jiya Laraba da misalin ƙarfe 11 na safe a cewar sanarwar. A sakamakon haka, su ma masu dillancin wutar lantarki da rarrabawa a wasu jihohin kamar KEDCO ke baiwa wato abokan hulɗarsu haƙuri a bisa faruwar lamarin. Ya ƙara da cewa suna masu jiran kamfanin na TCN domin jin halin da ake ciki, kuma da zarar komai ya daidaita za su sanar. Sai dai kamfanin na TCN ya ce ya shiga aiki tukuru domin gano matsalar tare da magance ta. Yanzu haka dai an samu ƙarancin wutar lantarki a jihohin Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi a sakamakon lalacewar rumbun. Masu garkuwa da mutane sun saki wata 'yar jarida wadda aka sace a jihar Adamawa bayan biyan kuɗin fansa. An sace Amra Ahmed Diska a gidanta a ranar Laraba 4 ga watan Mayun da muke ciki. Kimanin kwanaki 8 kenan. An sake ta a jiya Laraba bayan biyan kuɗin fansa kamar yadda mijinta Alhaji Ahmad Baba ya bayyana. Amra Ahmad 'yar jarida ce da ke aikin tace labarai a kafar yada labarai ta Adamawa Broadcasting Corporation. Sai dai mijin bai bayyana adadin kuɗin da aka baiwa masu garkuwa da mutanen kafin su sake ta ba. Bayan sace ta, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Adamawa ta shirya addu'a ta musamman domin ganin ta kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutanen. Garkuwa da mutane dai tuni ya zama ruwan dare wanda ya karaɗe wurare daban-daban na Najeriya.
Wani bincike da ƙungiyar Uyghur Human Rights Project ta yi ta gano cewar an kulle manyan shugabannin musulmi 630 daga shekara ta 2014 zuwa yau. Binciken ya gano cewar har yanzu ana ci gaba da kama shugabannin musulmi a lardin Xinjiang na ƙasar Sin. Daga cikin malamai da limaman da aka kama akwai wasu guda 18 da suka mutu a kulle ko kuma jim kaɗan bayan sakin su. Ana zargin limaman da aka kama da yin tsatsauran wa'azi tare da ƙoƙarin ɓallewa daga ƙasar. Sai dai 'yan uwan limaman da aka kama sun bayyana cewar an kama 'yan uwan nasu ne sanadin yin wa'azi tare da yin sallar jam'i da zarar mutum ko kuwa da zarar mutum ya zama limami. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Yahaya Balafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za a ci gaba da bukukuwan sallah ƙarama lafiya. Bisalam.